Jihar Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba arewa maso yammacin Najeriya 'yan shekarun baya-bayan nan. Lamarin da ya haifar da kwararar dubban 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a sansanoni daban-daban a jihar, waɗanda akasarinsu ba a gidajensu na asali zaɓen da ke tafe zai riske su ba. Sai dai yayin da wasu ke cewa sun samu katin zaɓen su, a gefe guda wasu cewa suka yi ba su samu nasu katin ba. Malama Rabi Isa 'yar hijira ce da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira na Ramin Kura a Sokoto.
To ƙuri'a ba mu samu ba, ga mu da ainihin mu 'yan hijira ne. An zo an ce za a yi mana ƙuri'a. Saboda mu baƙi ne, don wallahi rabe na da ƙuri'a tun Shagari. Wallahi amma bana na yi niyya na ce in sha Allahu rabbi duk inda ta kama zan yi ƙuri'a in jefa.
Sai dai a cewar Malama Binta Abubakar.
Kati lalle shugabanmu akwai wanda haka jami'inmu na gudun hijira haka maza. Ya ɗan Yobe ɗaya sama mana 31. Su ne dai saura duk ba a kawo mana su ba, sai dai kuma akwai wanda ya kawo mana 18 ko ya ƙara ya kawo 5.
Ita kuwa wannan malamar da ta bayyana sunanta a matsayin Liba, wacce makonta guda a wannan sansanin 'yan gudun hijira na Ramin Kura yayin ziyararmu, ta ce har yanzu ba ta da katin zaɓe, amma waɗanda suka samu tuni sun riga sun san rumfunan zaɓen da za su kada ƙuri'a.
To wurare an raba wuri kashi-kashi, saura an kai su nan Magajin Garbi, sai saura gidan Sarkin Musulmi, saura ma gidan 'yan gwamma.
Bashiru Altine Guyawa ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne da tsarin mulkin demokaradiyya, ya kuma ce akwai buƙatar hukumar ta INEC ta saurari koken 'yan gudun hijirar.
To, in dai har ai musu rijista ɗaya, ina kira ga hukumar zaɓe. Don ba mai iko yanzu ya ma wani rijista in ba hukumar zaɓe ba. Hukumar zaɓe ta isko waɗannan mutane ta ba su ainihin rijistocinsu, sannan ta faɗa musu runhunansu domin su je su sabke nauyi.
To sai dai hukumar ta INEC ta ce ta riga ta gudanar da ayyukan rajista a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar ta Sokoto tare da samun musu rumfunan da za su kada ƙuri'unsu. Muhammad Abani ta kai jami'i ne a hukumar ta INEC reshen jihar Sokoto da ke wayar da kan jama'a kan al'amuran da suka shafi zaɓe.
Hukumar zaɓe ba ta so ta bar kowa a baya. Su 'yan gudun hijira an shiga da ma'aikatanmu an tambaye su duk wanda yake da gyaran rijista ko zai yi sabuwa to ya faɗi akwati mafi kusa da sansaninsa. In kuma an samu zaman lafiya a yankinsu, yankinsu yake so ya koma ya faɗa.
To abin da suke cewa shine kun zo kun musu rajista a nan sansanonin 'yan gudun hijira, amma kuma da yawansu ba su samu katinsu na zaɓe ba.
Duniya ta sani kuma mun sanar masu ruwa da tsaki an sanar masu cewa rabon katin nan a matakin ƙananan hukumomi muka yi su. Kuma mu a nan jihar Sokoto bayan ƙananan hukumomin kamar yadda hukumar zaɓe ta umarce mu, mun je ƙananan hukumomi 244, an yi kwanaki ana rabon katuttukan nan. Ai kowa ya san mazaɓar da suka yi rijistarsa, ya san akwatin shi. Ya kamata duk wanda zai wa hukumar zaɓe adalci ya ga cewar an matsa kusa da yadda zai samu katin shi. In dai ba a aljihu za ka ɗauka ka sa wa mutum ba.
A dai ranar 25 ga watan nan na Fabrairu za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Sai kuma a ranar 11 ga watan Maris a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi. Mahmud Lalo, sashen Hausa na Muryar Amurka a Sokoto, Najeriya.
A yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayyar Najeriya, zaɓen da ake ganin zai sha bamban da sauran zaɓukan da aka taɓa gudanarwa a tarihin ƙasar. Akwai yiwuwar yunwa, talauci da matsanancin matsin tattalin arziki da yawancin al'ummar ƙasar ke fuskanta a halin yanzu su yi tasiri a zaɓen, duk kuwa da matakan da ake ganin an ɗauka wajen yaƙar ɗabi'ar siyan ƙuri'un al'umma a lokutan zaɓe. La'akari da yiwuwar kuɗi ya taka muhimmiyar rawa a zaɓen shekarar nan ta 2023 da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, sakamakon yanayin da aka shiga na ƙarancin kuɗi a hannun jama'a na ci gaba da sanya shakku a yanayin fitowar masu kaɗa ƙuri'a. Masanin tattalin arziki a Najeriya, Dr. Isa Abdullahi, ya ce yanayin da ake ciki zai iya yin tasiri ga rashin nasarar zaɓuɓɓukan da ke tafe.
Yanayin tattalin arziki, wato a yanzu wannan lokaci da kusan sati ɗaya rage wa babban zaɓe na Najeriya, a yanayi ne wanda kowa ya sani a takura ake. Domin babu hada-hadar kuɗaɗe tsakanin ma talakawa su su na cinikayya da aka saba nan da can, a je ƙauyuka a saro kayan gona ko mutanen ƙauye su kawo gari a saida. Ya zama saboda wannan matsalar da aka riƙe kuɗi, kuma kuɗi bai wadata ba, bayan kuɗi bai wadata ba babu hada-hada na bankuna saboda ƙauyawa ba su da bankuna, ba su da kuma asusun banki. To wannan abu ya komar da cinikayya baya. To kuma so da yawa a jajibirin zaɓe sati guda ko kuma kusan wata guda zaka ga ana a 'yan takarkaru da yawancin manya-manyan 'yan siyasa masu goyon bayan manyan 'yan takara suna fidda kuɗaɗen da dama suka ajiye, da kuma manyan 'yan kasuwa da suke ganin za su kashe ma wa'yansu a gwamnati kuɗi domin idan wannan ɗin ya hau gwamnati ya ba su kwangila da sauran manyan abubuwa. To kaga yanzu shiru kake ji, babu kuɗi, babu walwala da mutane suke samu. Dama so da yawa irin an kusan haka zaka ga mutane an fito da kuɗi ana rabawa, a manya-manyan ma'aikata suna samu, manya-manyan 'yan siyasa su samu, zaka ji shi yana shiga da fita cikin al'umma. To a yanzu babu. To gaskiya wannan ya sa waje ya zauna tsit shiru, dama ba a saba ba haka.
Najeriya dai ta jima tana fama da matsaloli irin na tsaro da tattalin arziki waɗanda kan haifar da cikas a lokutan zaɓe. To sai dai a wannan karan lamarin ya rincaɓe, la'akari da yadda al'ummar ƙasar ke kokawa kan yadda sauya takardun kuɗin naira ya haifar da ɗimbin ƙalubale ta kowane fanni na rayuwa, ga kuma ƙarancin sabbin takardun nairan da ake fama da shi a halin yanzu, lamarin da ya haifar da koma baya a harkokin kasuwanci a faɗin ƙasar. Da haka muka ji ta bakin 'yan kasuwa a Najeriya, ko yaya suke kallon zaɓen da ke tafe, kuma yaya za su tafiyar da al'amuran kasuwancinsu.
Sunana Daladi Ibrahim, ne dan kasuwa ne, POS nake yi. To yanayin hada-hadan kasuwanci gashi nan muna dai haƙuri yadda yake gudana, dan kamar yadda yake a baya ba haka yake yanzu ba. Yanzu saboda babu cash din, kin gan mu nan muna zanne, sai dai kamar wanda yake so tura ma wani dan uwansa kuɗi daga wani guri, zai zo ce da Allah ka cire daga kati na ka tura ma wani dan uwana. So wannan zaman muke, saboda ni kaina yanzu kuɗin da zan ci abinci ba da shi.
To ya hakan zai shafi yanayin zaɓe?
Kamar yanayin zaɓe, mu abin da muke tunani, idan zaɓe ɗin ya zo, kamar mutanen da za su zo daga nesa, ina ganin kamar zai shafi abin, saboda ba su san kuɗin ma da za su transport, tunda yanzu mutum ya tashi zai tafi gida, bai san kuɗin da zai transport, yana gaya ma ya zan yin tafi gida. So ya kake expecting kuma daga wurin da yake nesa ya biya ya zo kuma dan ya yi zaɓe, more especially kamar wasu wurin da suke zaɓe a cikin gari ne kuma suna zama a ƙauye.
Suna Ɗahir ya Abubakar Isawa. So kin ga dai inda kasuwa take ya ba kowa shagon. Gaskiya dai halin da ake ciki a yanzu yanayin kasuwa dai, to ba a ce komai sai alhamdulillah. Ana kuka dai rashin kuɗi kan ha'ilau.
To amma ya wannan lamarin zai shafi harkokin zaɓe, ganin cewa a shekarun baya an saba yadda ake ada-ada, kuma wannan karan kuma ya canza?
A wannan karan dole samu ba za samu dai guri da ake so da ake samu kamar a baya ba zai yiwu ba yanzu. Dalilin kuɗin da ake samun transport ka hau ka zo gun da aka yi ka zo ka yi, inda ana biyan kuɗi a zo, to yanzu ba kuɗi a hannun mutane su zo su yi zaɓe. Wani iya zuwa daga Lugbe, Kucigoro, Karmajiji da can su wani other area dai a nan suke yin katin zaɓen su nan wurin laburi. So ba su kuɗin da su biya mota su zo su. To gaskiya na karan dole za a ga rashin guri'in jama'a sosai, ba kamar fiye da aka yi na baya ba.
Harkokin siyasa a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya wani abun dubawa ne, musamman a lokutan da ake fama da rashin kwanciyar hankali. Sai dai a cewar mai sharhi kan sha'anin siyasa a Najeriya, Honorable Sa'idu Gombe, yanayin da ake ciki zai taimaka wajen rage siyasar siyan ƙuri'u.
Idan kika kalli su 'yan siyasa da suke ta hankoro wajen ganin sun samu kuɗi, wannan ɗin kamar zai taimaka wajen a rage siyasar sayan ƙuri'a, saboda babu kuɗin ma a hannun mutane da yawa, balantana ka je ka ce ka tirsasa mutane don abin da zaka ba su ya ɗauke hankalinsu daga abin da ya cancanta wurin zaɓe. Wayanda suka shirya yin siyasa ta kuɗi, to wannan kamar ya karya kadarin su kenan. Duk wanda zai yi siyasa yanzu zai yi siyasa ne bisa cancanta. Ɗan takara ya cancanta, amma sai a ce saboda ba shi da kuɗi, saboda haka ba za a zaɓe shi ba danga mai kuɗi. Yanzu kaga wannan ya kawo daidaito tsakanin mutane wajen zaɓen wanda ya cancanta. In zaka zaɓi mutum, zaka zaɓe shi ne bisa cancanta, ba za ka zaɓe shi ne bisa kuɗi da zai baka ba. Saboda haka ina ganin wannan zai tasiri wajen rage mana yin siyasa ta kuɗi.
To don tabbatar da zaman lafiya tare da kaucewa duk wani hatsaniya da ka iya faruwa a babban zaɓen da ke tafi, shugaban ƙungiyar One Nigeria Muhammad Saleh Hassan ya yi kira ga 'yan ƙasar da su fito kwansu da kwankwatansu wajen yin zaɓe ba tare da la'akari da halin kunci da ake ciki ba.
Abin da ni nake kiran 'yan Najeriya da su fito su yi zaɓe. Kamata mu zauna mu ce wai saboda wannan hali da ake ciki ba za mu yi zaɓe ba, to in ka faɗa rijiya sai ka yi kwanciyanka a ciki ba za ka fito ba, ai ba zai yiwu ba. Abin da ya kawo ya sa mu a cikin wannan hali shine zaɓen gurɓatattun shugabanni. To Allah ya kawo mana shi a daidai gaba an zo wajen, saboda haka mutane a kowane irin yanayi a fito a yi zaɓe, a zaɓi kuma Shugabanni nagartattu, kuma tattali na arziki namu na Najeriya wannan za mu warware a hankali, insha Allah, Allah zai warware mana wannan al'amari.
Ana sa ran al'ummar Najeriya za su yi ruwa su yi tsaki wajen tsabawa kansu shugabanni na gari da zai sanya wa ƙasar sassauci tare da ceto al'ummarsa daga ɗimbin matsalolin da aka shafa gomman shekaru ana fama da su a hannun shugabannin da suka gabata, musamman wanda zai farfado da tattalin arzikin ƙasar da ke fuskantar koma baya, ga kuma uwa uba tarin basussukan da suka yi wa ƙasar katutu. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa Najeriya ta bayyana cewa mutane 93,522,272 ne suka cancanci yin zaɓe a zaɓen gama gari da za a gudanar a wannan wata na Fabrairu zuwa Maris na shekara ta 2023. Daga cikin wannan adadi, hukumar ta ce mutane 37,060,399, wato kusan kashi 40 na masu kaɗa kuri'an matasa ne 'yan tsakanin shekaru 18 zuwa 34. Daga cikin matasan kuwa, waɗansunsu wannan shine karo na farko da za su je rumfar zaɓe don kaɗa kuri'a. Na tattauna da wasunsu don jin koyaya suke ji kasancewar wannan ne zaɓe na farko da za su yi a rayuwarsu.
Sunana Khadija Hussein Isa.
Dama kin taɓa yin zaɓe?
A ban taɓa yin zaɓe ba, wannan karon ne nake so in fara.
To ya kike ji da zaki zaɓe wannan karon?
Ina jin farin ciki wanda bai taɓa misaltuwa a rayuwana ba. Sakamakon wannan ne farkon abin da dan fara yi a rayuwana, shi yasa kuma nake son ƙara tsayawa in tantance waye zan zaɓa, saboda mu ga waye zai ba mu ƙara mana ilimi wanda dai mana amfani nan gaba, kuma wanda in muka yi karatu za mu samu mu fara aiki, ba wai ka yi karatu ka zauna a gida ba, saboda mu ma mu taimaka wa wasu don mu ɗauki nauyin karatunsu.
Duk da kin ce mun baki gama tantance waye zaki zaɓa ba, amma idan har lokacin da kika tantance ko kuma aka yi gudanar da wannan zaɓe, me kike fatan ganin wanda aka zaɓa ya yi ma irin ku matasa?
Ina fatan ya bayar da ilimi, saboda ilimi shine jagoran kowane mutum a duniyan nan, saboda da ilimi ne kai ma da ka tashi ka yi rawan gani, har wasu in suka samu ilimin su ma su fito su kada kuri'a, bayan haka kuma su ma nan gaba ya musu amfani, ya yi wa wasu su ma haka, wata rana su tashi su ma a ce wance ne da yi gwamna saboda ya samu ilimi.
Sunana Bilkisu Usman, kuma wannan shekaran.